Alhamdulillahi, gaskiya na samu sauƙi domin abin da ya faru dehydration ne ya buge ni a masallacin Juma'a. An yi sallar Juma'a da ni lami lafiya, da yake kasan ana tara hanya, to an tara hanya ba mu samu kaiwa ga cikin masallaci ba. Muna waje daidai gadar abin nan Masfala, kuma akwai rana a wajen. To sai dehydration ya bi ni na hwaɗi. To ganin cewa mutane da yawa waɗanda suka san ni a wajen sun yi ɗaukan hoto da abin nan, sai na guji cewa to kada ma a je a yaɗa cewa na riga na mutu, gasan mutanen. To shine sai na yi sauri na wannan bidiyo ɗin a asibiti, kuma alhamdulillahi ina murewa, daga jin muryata ma an san cewa na samu lafiya.
Na'am. Kamar yadda ka faɗa tun kafin ma ka kawo wannan tunani, mu a nan Najeriya an ta yaɗa cewa wasu su yaɗa ka mutu, wasu kuma su ci kana kwance a gadon asibiti, rai ko kai mutu ko kai.
Haka. Ba wani abu ne mai tsanani ba gaskiya, sai dai abu ne ya haɗu da stress. Ka san ana cikin ba kaman da ba, kuma zuciyar ta ƙi yadda, muna ta yi wa alhazai hidima. To jiki ya yi ɗan fara gajiyawa, to da stress ya faru kuma ga rana da aka yi, to shine Allah ya kaddara dai aka samu wannan. So mutane su yi haƙuri, masoya mun gode da suka yi ta addu'o'in alheri, kuma masu fatan alheri sun fi yawa gaskiya. Masu son a tafi, kowa tafiya zai yi, Allah ya ba mu sa'a tafiya dai.
Ya zuwa yanzu kana birnin Makka ne ko Madina?
Ina Makka. Makka. Ka san kuma su asibitin Saudiya ba irin namu na gida ba ne. Idan suka same ka sai an yi ta gwaje-gwaje ba iyaka. Abubuwa yanzu ko yau ma sai da aka sake mun wani scanning na bin nan urologist. Ba abin da ba su duba ba wallahi, kuma alhamdulillahi ba a ce dai babu komai kwata-kwata ba, amma dai dan abin da ba a rasawa ne kawai na.
Da yake
kuma ana ta treatment insha Allah.
Na'am, da yake ga shekaru ga kuma yanayi, a ji mutum ya faɗi bakatatan, wasu za ka ga ana tashi da wani yanayi ko ka ga hannu ko ƙafa ta taɓu ko wani abin nan. Muna fatan malam bai fuskanci wannan yanayi ba.
Ba komai wallahi, ko ƙwarza ne. Ko ƙwarza ne, ba kuma wani jikina inda ya kasa motsi ko wani abu.
Na'am. Tun bayan ganin hotonka a kafafen sada zumunta cewa ka baka da lafiya, abin da ya fi ɗaukan hankalin mutane shine wai an ga wani bidiyon ka wanda bidiyon kamar ya alamta cewa yanayi ne na kamar bankwana, shi yasa mutane hankalinsu ya tashi saboda yadda aka ji kana faɗin shekaru da makamantansu. Me za ka ce akan wancan bidiyo?
Eh, gaskiya wato a karantarwa ta addini kullum mutum yana ban kwana da duniya ne. Musamman kuma a ce ya sami irin wannan yanayi. Ni a rayuwata ban taɓa faɗuwa, ba na iya tunawa dai nan kusa a ce na faɗi ina cikin jama'a. To kaga wannan ya faru da kai sai ka fara tunanin to tafiya ce, Allah ya bada sa'a. In kuma jinkiri ne, Allah ya mana jinkiri da alheri. Ai wannan ɗabi'a ce ta imani nake gani, Allah ya ba mu imani na gaskiya. Idan kana tsaye ma kana tunanin mutuwa, ballantana kuma a ce ka ɗan kwanta. Wannan shine yasa na yi wannan bayanan cewa shekara 66 tafiya ce mai tsawo. Na.
To a nan Najeriya, masoya 'yan uwa musulmi da ma waɗanda ba musulmi ba sun ta alhini da fatan Allah ya baka lafiya. A ƙarshe, kamar ina saƙonka gare su?
Ina musu godiya dai na farko kenan, kuma su ci gaba da irin wayannan addu'o'i, domin abin da yake tsaye da mu kenan yanzu, wannan addu'o'i da suke yi. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ƙara zumunci. Kuma ina musu alkawarin in Allah yadda in muka dawo za mu ci gaba da abin nan da muke yi wanda ya sanya suke ƙaunar mu, suke mana addu'o'in alheri. Mun gode ƙwarai.
A ƙarshe, sun faɗi ranar da za a sallame ka ko kuma a'a, har yanzu kana karɓar kula likitoci?
Ina sa tsammanin.
Na'am.
Ina sa tsammanin gobe za a sallame.
To muna godiya da aka ba mu wannan lokaci, da fatan Allah ya ƙara malam lafiya.
Amin, amin, na gode, assalamu alaikum.